سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad alaihi afdalus salawat wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 21 ga watan 3 2025 miladiya. Yau shi ne darasinmu na 20 kenan, inda za mu tashi kan aya ta 106 cikin Suratul Baqara, shafi na 17, ma nansakh min aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ma nansakh min aya, ba ma shafe wata aya, aw nunsiha, ko mu mantar da ita, ko mu jirkinta ta, na'ti bi khairin minha, face sai mun zo da wacce ta fi ta alkhairi, aw mithliha, ko wacce take kamar ta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Baka san ba cewa Allah mai iko ne akan komai? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard? Baka san cewa Allah mulkin sammai da ƙasa nasa ba ne? Wa ma lakum min dunillah, ba ku da kuma bayan Ubangiji, min waliyin, wani So kuke ku yi tambaya ga manzanku tambaya ta ta'annuti, kama su'ila Musa min qabl, kuma yadda aka taɓa yin tambaya ga Musa kafin yau. Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, yin haka kafirci ne, wanda kuwa ya kuskura ya musanya kafircinsa, kafirci da imanin nan nasa, faqad haqiqa dalla sawa as-sabil, ya bacewa tafarkin nan na daidai. Wadda kathirun min ahli alkitab, da daman ahlul kitabi sun so a ce, law yaruddunakum, ina ma a ce su mai da ku, min ba'di imanikum, bayan imanin naku da kuka yi, kuffara, su mai da ku kafirai, hasadan min indi anfusihim, dan tsananin hasada wadda take daga wurinsu. Fa'fu min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Fa'fu, ku yi afuwa, wasfahu, ku yi rangwame, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da lamarin nan nasa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne a bisa komai. Wa aqimus salah, kuma ku tsai da sallah, wa atuz zaka, kuma ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk wani abu da kuka gabatar dan kanku na wani alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi da cikakken ladansa a gun Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir, hakika Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan, suka ce san ba wanda zai shiga aljanna in ba wanda ya zanto ba Yahudi ba, au nasara, ko wanda yake nasara. Tilka amaniyuhum, waɗannan burace-buracen su ne wanda suka ƙirƙira. Kulka ce da su, hatu burhanakum, ku kawo hujjarku akan haka, in kuntum sadiqin, muddin dai kuka masu gaskiya. Bala, haka ike, wanda ba ma bai hude ba ko nasara ne zai shiga aljanna. Man aslama wajhahu lillah, wanda ya mika fuskarsa ga Allah, yayi mai tauhidi, wa huwa muhsinun, yana kyautatawa, yana ihsani, tauhidi kenan, falahu ajruhu inda rabbih, wannan yana nan da ladansa a wajen ubangijinsa wanda shine aljannar. Wala khawfun alaihim, ba tsoro akan waɗannan irin masu wannan aiki, wala hum yahzanuna, kuma su ba za su yi bakin ciki ba. A wannan aya Allah yana magana akan nasakhi, bayan abin da ya ba da labari na cewar da aka ba su littafi wanda ke daga wurin Allah, suka watsar da littafin Allah ta bayan bayansu. Haka Yahudawa suka yi, suka yi watsi da Attaura da koyarwarta, suka ajiye ta a gefe, kai ka ce su ba su san wannan littafi ne na Allah ba. Da suka watsar da ita, sai suka bi abin da shaidanu suke karantawa a zamanin mulkin Annabi Sulaiman da nufin ƙarya a dangana masa, aka ce wai matsafi ne, su ma suke tsafi. Allah ya ce Annabi Sulaiman bai kafurta ba, domin tsafi kafirci ne. Shaidanu ne suka yi kafirci, suke yin tsafi, wanda suke koya wa mutane tsafi iri-iri. Da kuma abin nan da aka saukar akan mala'iku guda biyu a ƙasar Babila, Iraq kenan, wanda ake kira Haruta da Marut, wanda su kansu suna koyar da tsafin, ba sa koya wa kowa sai sun ce masa, mu dai tsagwaron fitina ne, kada ka kafurta ka iya tsafin nan. Idan mutum ya ƙi, sai su koya masa. Shi ne Allah ya ce suna koya daga gurin waɗannan mala'iku irin nau'in tsafin da da irinsa ake raba tsakanin mutum da matarsa, a yi masa tsafi ya ji ya tsani matarsa wadda yake ƙauna. Amma sai Allah ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Duk tsafin mai tsafi Ba zai iya cutar da kowa da shi ba in ba da izinin Allah ba. Ashe kenan idan kana neman tsaro daga tsafi, sai ka fake da Allah ta fuskar zikirai waɗanda suke na safiya da maraice, da yawan karanta Alkur'ani, da kuma yawan addu'o'i, da kuma wato karanta addu'o'in da suke maganin matsafa, musamman Falaki da Nasi, wanda suna cikin wuri a wato zikirinka na safe da maraice da kwanciyar bacci da sauransu. Wanda faɗinka da kake cewa min sharrin naffathati fil uqad, ma'ana ka fake da Allah ne, kana neman ya kare ka daga sharrin matsafa ɗin. So da haka sai Allah ya ga dama tsafin zai iya yi, ba wai ganin damar mai tsafin ce da haɗa kayan tsafin yake iya wanzar da tsafin ba, ko yake iya samar da haifar da tasirin tsafin ba, har sai Allah ya ga dama. To so da haka idan tsafin ya zo ya tarar da tsaro na Allah, to ba zai yi tasiri ba. Kuma ko da an yi shi, idan aka yi amfani da ayoyin Allah sai iwar gaza tsafin. Allah ya ce suna koya a wurin wa'annan mala'iku ɗin abin da zai cuce su ne, ba zai musu amfani ba. Duk wanda yake tsafi ko yake sa a yi wa wasu tsafi ya biya, za ka tarar da shi ko ya amfana da buƙatar da ta sa ya sa aka yi wani tsafi a zahiri a duniyance, to kuma sai ya cuci da wannan sanadin linkin ba linkin. An mulki ya samu ta hanyar tsafe-tsafe, ko dukiya, ko wani makami, ko ya auri wata, ko ta auri wani, ko ya samu shiga abun wani ko abun wata ta hanyar tsafi, to tun daga duniya abin da ya sai ya cutar da shi, kuma sannan a lahirar haka. Akwai abin da ya faru da wani wato bawan Allah mai neman mulki, ya tsaya ya yi takara, ya taɓa yin mulki, ya ɗanɗana yanayi kuma na rayuwa, Allah ta'ala sai ka canji, ya zama kuma wani ya hau ba shi ba. Da kakar gaba ta zo ta zaɓe, ya matsa da iyalinsa da komai akan sai ya koma wannan mulki wanda ya taɓa ɗanɗanawa. A ƙarshe dai aka yi shi wajen wani boka, ya yi masa tsafi, amma cikin sharaɗin da ya gaya mai cewa zai rasa wani wanda ya fi so a ransa, wani na kusa da shi sosai zai rasa shi, haka kuma zai ci mulkin nasa. Haka aka zo aka yi zaɓe, aka sanar da cewa ya ci, ana can ana murnar ya ci, sai kawai mahaifiyarsa ta ɗau buta ta shiga banɗaki ta faɗi, kawai sai gawarta aka fitar. Kaga kawai mashaya jini ne za su su tunkuɗe ta, ta faɗi su zuƙe jinin, saboda ya riga ya bayar da ita. Duk da yake shi da a ce memba ne, wataƙila za a gaya masa cewa ga jinin wanda za a sha, amma da yake ba baƙo ne a harkar tasu la Allah, sai suka nuna masa arfa kawai dai wani naka dai wanda ka fi so. Kuma abin da ya fi komai haɗari, bayan kwana 3 kuma sai INEC ta ce ai ba shi ne ya ci ba, aka canza zaɓa. Subhanallah, ya kuma shiga wancan kuma gashi wannan. So da aka tsafi haka yake, ba wani abu da zai ɗore na sharri in ba na alkhairi ba ne. Saboda haka Allah yake gaya mana, shi yasa hukuncin matsafin an kama shi kashe shi ake yi. Haka yake a mazhabar Imam Malik, saboda matsafa waɗanda suka kashe da wanda suka sabauta, Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da suka shiga matsalolin rayuwa ta sanadin matsafa. Suna nan maza da mata. Wani mutumin babban mutum ta sanadin matsafa da miyagu sun sako shi a gaba, ya koma matsala cikin abin tausayi. Wani yana lafiya yana harkokinsa, matsafa suka sako shi a gaba, ya shiga rashin lafiya, duk harkokinsa suka tsaya. Mata tana zaune da mijinta lafiya, aka yi irin wannan da ire-iren waɗansu misalan da mafi yawa kowa ya san irin abubuwan da irin wannan suka farar. To amma Allah ya ce ba wanda za su cutar sai abu suna koyan abin da zai cutar da su ne. Shine Allah ya ce wallahi sun sani duk wanda ya fanshi tsafi, domin wanda ya fanshi tsafi ya rabu da addu'a ne, ya rabu da nema ne a gun Allah, shi kawai yanzu tsafin yake so yi masa. Ko wani bawan Allah da irin waɗannan da ake gani a matsayin malamai, akwai mutanen da ko tafiya za su yi saboda sun yarda da shi, sai ya duba musu ya gani ya ce su tafi, kuma sun yarda da shi. Yaro ne ma ƙarami, ana nan ana nan shi kuma ya tafiya sai ya je ya haɗari ya mutu. Daga cikin wanda suke zuwa gun nasa Ko wanda ya zo yake dafa kai yana, malam shi ko ya kai haka, ya kai haka, lokaci kaza za a yi tafiya kaza ya hana, kuma aka je aka samu kaza kaza. To ya isa in ma abin nasa gaskiya ne, ya isa ya gano ajalinsa? Bai isa ba. Da ya san da kaga da daga ranar su wanda suke da shi sai su daina, tunda ya yi tafiya ya bar garinsu ya tafi wani gari, a hanya ya hatsari sai gawarsa aka dada ita. Bayan kuma da yana cika baki ne musu barazana, in mutum zai tafiya ya hana shi, idan ya duba ya ga ba nasara, kamar yadda suke cewa, kamar yadda ake cewa malam wai sun ba su sa'a ko wani abin da ya kama da haka. Wanda mafi yawan irin waɗannan, kamar yadda in mutum ya yadda da su ɗin, yadda kuma kai watakila buƙatar ka ce ta rayuwa, to haka kuma ɓarawo ma in ya je su bashi, shi ma ɓarawo haka ne, mai kidnapping shi ma in ya je sai su bashi, haka mai fashi da makami, mai kaza, duk wani azzalimi shi ma haka zai je su bashi. Inda aikin Allah ne za a taimaka wa azzalimai da 'yan banza, za ka ga a littattafan da ake ɗauko abin, wai sai an faɗa ma za ka haɗa kaza da kaza da kaza, sai kuma ana ma wone ka ji tsoron Allah, kada ka ba wa kaza, kada kai kaza, kada kai kaza. Me wannan ina zai ji wani tsoron Allah? Da an ba shi kuɗi shikenan, ana ba shi kuɗi zai je ya sa yi. Shi yasa wasu sace-sacen da kake gani ana yi, kai ka san da akwai tsafi a ciki. Tun yana ɗakinsa, gida da mutane da yawa, a zo a yi sace-sace a tafi ba wanda ya sani. Kaga irin wannan akwai tsafe-tsafe a ciki na waɗannan mutane. Allah ta'ala ka kare mu. So da haka Allah yake gaya mana, duk wanda ya fanshi tsafi bai da rabo a lahira, ko ka ɗau na lahira ko ka ɗau na duniya. Sai ya ce ya yi muni abin da suke fansar da kansu, da dai sun sani. Allah ya ce to da a ce sun yi imani sun yi takawa, to ladan da Allah zai ba su albarkacin imani da takawa ɗin ya fi alkhairi akan abin da samu a tsafi da sun sani. Mu sani cewa biyan buƙata Allah ne ke biya, kuma in Allah ya riga biya wa bawa buƙata, bukatarsa ta biya. Wani bawan sai kaga a neman abin da yake nema kamar ba buƙata yake biya ba, kawai wani huzuzun nafsi. Amma akwai hanyar da za a bi a cikin nutsuwa, bai cuci kowa ba, bai saba Ubangiji ba, bukatarsa ta biya. Kai imani, ka riƙe addu'a, ka jajirce akan addu'a. Atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a'u. Sihamul layli la tukhti walakin laha amadun walil amadi inqida'u. Imam Shafi'i ya ce kai kake ɗaukan addu'a da wasa, kake ɗaukan ta da wargi, baka san abin da addu'a take ba kenan. Ai addu'a ce makamin dare, ba ta kaucewa, amma tana da iyaka, iyakar kuma tana da ƙarshe. Kai gaggawar ka ce ta yawa. Imani da taƙawa yana sa Allah biya ma duk wata buƙata tun kan lokacinta, tun kan lokaci. Haka Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da dai a ce mutanen alƙaryu sun yi imani sun yi taƙawa, to da mun buɗe musu albarkokin sama da ƙasa. Ka bi shari'a, ka dogara da Allah, zai maka komai. Allah ce wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara da Allah, to ai Allah ya ishe shi. Allah ya ce wa manzansa fa in tawallaw fa qul hasbi Allah la ilaha illa hu. Ka ce in sun juya baya, ka ce mu Allah ya ishe mu, Allah ya ishe ni, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Duk abin da kake ganin za ka same shi in ka bi hanya mara kyau, da ka haƙura ka bi hanya mai kyau, Allah zai baka shi. Saboda haka inda imani da taƙawa su ne maganin matsalolin, su ne maganin matsalolin da ba za ka ma shiga matsalolin ba. In ma ka shiga matsalolin, to imani da taƙawan ta sanadin su Allah yake fidda kai. Allah ta'ala ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum kaiduhum shay'an. In kuna haƙuri da tsoron Allah, to duk makircin masu makirci ba abin da zai cuce ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yadda za ka yi in mulkin kake nema, ka tsaya ka yi iyayenka, ka bi sababi na zahiri, ka yi addu'a. Ihris ala ma yanfa'u. Idan har kana ganin a mulki ne za ka amfana duniyarka da lahira, to ka sa ka tsaya ka jajirce akan nemansa. Wasta'in billah, sai ka nemi taimakon Allah ta yawaita sadaka, yawaita yin sallah, yawanta kwarare wa mutane tsanani da damuwa.
Duk sai Allah ya maka waɗannan abe baɗa da dama. Akwai in kana son Allah ya ma abin da ba za ka iya ba, kai ma ka dinga yi wa bayi abin da ba za su iya ba. Na ba ku labarin mutumin da ba wai zance ne na jita-jita ba, a rubuce ki a littafi. Allah ya ɗora masa rashin lafiya, ya rasa ƙodarsa, aka ce sai an mai dashen ƙoda. Ɗan Saudiya, aka yi cikiyar wadda zai sai da ƙodarsa, aka samu wata matashiya ta sayar da ƙodar ta gare shi naira a riyal 150,000. Aka yi aka ɗauko yarinyar nan da a ciri ƙodar a dasa mata. Tsoho ne kuma mai kuɗi a Saudiya. Sai ikira ta, ita yana son ku ga waye ya ba da ƙodar nan ta sai mai. Aka ce wata matashiya ce. Sai ce yana son ya magana da ita don yi mata godiya. Sai aka kira ta, da ya ganta haka dai kuma sai ga yarinya ce da jini a jika, shi ko ya tsufa. Ke ku baiwar Allah, me zai saki sai da wannan koda taki? Ta gaya masa damuwarta, tana cikin damuwar rayuwa, iyayenta ba su da shi, yan uwanta ba za su iya karatu ba, shi ne da wannan kuɗin, tunda za a iya rayuwa da koda ɗaya, za ta sai da kodar ta je ta riƙe ɗan uwanta da iyayenta. Sai hawaye akan haka, ya ce ina tsoho, dama na kusa mutuwa, kina yarinya ki jefa rayuwarki a haɗari, to na haƙura, zan baki kyautar wannan kuɗi na wato riyal 150,000, ki je ki biyan bukatunki, kuma a bar miki ko da ki, ni kuma zan koma in dogara da Allah, in Allah ya ajali na shi kenan. Kawai ya dawo, da ƙyar ya shawo kan 'ya'yansa suka yadda. Akai akai suke ganin kamar barna ne. Wallahi da ya ci gaba da bibiyar dokoki da likitoci suke ɗora shi kafin a yi aikin. Ana nan ana nan, watar ya je likita yana auna sai ga kodarsa ta dawo ta ci gaba da aiki. Imani da tsoron Allah, sadaka ba wai dan maroƙi ne ko mai bara yana cewa sadaka tana maganin musiba, haka ne, ba dan a bashi ba ne. Akwai hadisi a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna as-sadaqa tutfi'u al-qati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka da kake gani tana bushe kurakurai kamar yadda kaga ruwa yana kashe wuta. Shi kuma dama laifuka ne suke sa ake dora mutane bala'i, to sadaka sai ta maka maganin wannan. Hakanan tashi qiyamul layl, hakanan tallafa wa marasa ƙarfi, hakanan biyayya ga iyaye, musamman uwa, ai tai mata alheri, ana neman addu'arta. Haka kuma in ba masu da rai, ƴan uwansu, ai tai musu alkhairi. Malaman da suke koyar da Alqur'ani, suke koyar da ilimi, a dinka yi musu ihsani. Wallahi duk bukatarka in ta taso, wallahi Allah zai maka. Akwai wani ɗan attajirin ɗan kasuwa a garin nan babba, sai aka buɗe wani kamfani da za a fara taliya. Sai aka ce to akwai kuɗin advertising ake cewa ko me da za a je a kai wa 'yan kasuwa a media su dinga tallatawa, za a ware wannan kuɗin don kamfanin ya karɓa a duniya. Da ya je gaya wa mahaifinsa, sai ya ji an ware kuɗi miliyoyi wanda za a raba wa tashoshin talle, NTA ne, AIT ne, wace wace, su tallata wannan abincin nasa da radiyo da kuma jaridu. Sai uban ya ce a kawo kuɗin. Da ya ga kuɗin da yawa, sai bibi malaman Alkur'ani da ya raba musu wannan kuɗin. Wallahi da Allah ya ba wa wannan kamfanin karɓuwa, za ka yi mamaki. Ba wanda ya tallata wani 'yan jarida kowa da sauransu. Alherin da aka je aka yi wa bayin Allah masu koyon ilimi da koyarwa, sai Allah ya masa wannan. So da aka sau da yawa muna barin jaki ne mu daki taiki, mu daki taiki. Lamathubatun min indillah. Duk abin da kai na alheri a duniya, kafin ka bar duniya Allah sai ya baka so mun taɓinsa wallahi. To akan alkhairan zaka rayu. Man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Allah ya ce duk masu aikin alheri kansu suke wa shimfiɗa. Kai zaka kwanta akan shimfiɗa. Sau da haka Allah ya ga mana sai da ya rantse lamathubatun min indillah. Wallahi da za ka yi imani da takawa, alal misali wata mas'ala ta taso, sai a ce za a yi wani abu, sai ka fahimci tsafi ne, sai ka ji tsoron Allah tunda Allah ya hana, sai ka fasa. Wallahi sai Allah ya baka daɗin da wato yaya damuwar da an yi tsafin ba ka samu wannan biyan buƙatar ba wallahi, tunda Allah ne mai biyan buƙatar. Lamathubatun min indillahi kai faranta wa muminai. Annabi alaihi salam ta yi man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Anan nan Hausawa surun aka yi wani abu, wata baiwar Allah aka yi wa Alkawari za a bata wani babban mukami a Abuja, ko minista ne ko darakta a wata babban ma'aikata. Ta samu wani malami cewa ga bukatarta, amma wani malami ya bata shawara ta taimaka wa marayu. Aka ɗebo, malamin yana da makarantar islamiyya haka, tahfiz, sai aka ɗebo aka zazzakulo marayu tunda suna da lissafinsu, aka ware marayun. Take ta bayar, aka je aka siyo abinci, aka siyo taliya katan-katan, aka siyo kifi da nama, aka yi jollof mai kyau mai daɗi, aka so irin ɗan yogurt ɗin nan da ake ba wa yara wanda suke da wadata za su je makaranta, da ice cream da waye. Aka zo aka tara yaran nan marayu aka ba su, irin a kowanne akalla an masa shopping, ɗan ƙaramin yaro na zuwa makaranta, maraya mara uba, wanda kowanne akalla an kashe masa ya fi naira 3,500. Yara wajen 50 marayu aka yi wa wannan. Aka yi yau suna farin ciki, suna jin daɗi, za ta wata gansu suna ta jin daɗi, yaran suna murna, suna cin nama, suna shan madara, suna shan ice cream, suna jin daɗi. Aka yi gobe, jibi, wallahi aka yi mata waya, tana gurin, aka ce ai kawai ana mata congratulation, wannan makamin an bata. Gashi bukatar ta ta biya, gashi kuma Allah da iko, wato ainihin ta yi alheri. Da fa wani ne zuwa zai je gurin wani bokan, kuma bayan an masa wannan ya samu makami, ya dinga ganin kamar shi ya bashi, ya ta tsorata shi, ya ta cin kuɗinsa a wofi. Ga hanya mai sauƙi, wanda kuma ma mutanen da dama kowannen mu da duk wanda za a ba makamu, za ka tadda shi abin da yake faruwa a danginsa ma akwai marayu mabukatan da ya kamata yi wannan alkhairi. Sau da dama Allah ta'ala yana jarraba ka ne da wato kwaɗayin wani abu don ya fidda wani abu daga hannunka, ka taimaka wasu don ka samu wancan abin da kake hange a gurin Allah. So da haka Allah ya gaya mana, law annahum amanu, da duk wani mai tsafi zai imani da Allah, yadda da Allah ne mai bayarwa, wattaqau, su ji tsoron Allah, su yi abin da Allah ya ce su yi, lamathubatun min indillah, wallahi sakamakon da Allah zai ba su tun daga duniya, khairun, ya fi alkhairi na abin da za su samu in sun yi tsafin, law kanu ya'lamuna, kai ina ma dai sun sani, yo ai da sun sani da ba su yi haka ba. To daga cikin abin da rashin sani yake haifarwa ke, mutum ya je yana ganin buƙatar ta biya, nan kuma ta biya ba. Allah ta'ala ka kiyashe mu. To sai Allah ta'ala ya kira ga mu'mine, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina adhabun alim. Yace ya ku waɗanda kuka imani, yayin da za ku yi magana da manzon Allah, ku daina ce masa ra'ina, ku ce masa ka saurara, maimakon ra'ina ku ce unzurna. Allah ce ku ji abin da ake gaya muku, yin haka zai kai mutum ga kafirci. Wannan aya tana nuna yi ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Yi wa Allah izgili kafirci ne, yi wa zancen Allah izgili kafirci ne, yi wa manzon Allah da duk wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izgili kafirci ne. Daga ciki zantukansa ko sifofinsa ko dai duk wani abu da ya shafi Annabi alaihi salam. Tunda nan Allah ya gaya mana Yahudawa suna gaya masa ra'ina, Allah ta'ala ya gaya mana wanda suke haka su ne kafirai, kuma azaban nan mai raɗaɗi ta tabbata a kansu. Allah ta'ala sai da ya gaya mana kuma akan masu tsafi, ya ce ba wanda za su gaya wa tsafin bai sun ce masa mu fitina ne kada ka kafirta, amma ga mutane suna bi. To Allah ta'ala ce wal ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, wa'annan da suka kafirta Ahlul kitabi ba su san, walal mushrikin, haka ma mushrikan Larabawa ba su san, an yunazzala alaikum min khair, a ce yau gashi an saukar muku wani alkhairi. Ba a saukar wa duniya alkhairi ba kamar Alqur'ani. Ba wanda yake wato riƙe da alkhairi a duniya kamar wanda yake riƙe da Alqur'ani. So da haka wannan Alqur'ani alkhairi ne ga wanda yake riƙe da shi, hatta wanda ma baya riƙe da shin yanayi masa hassada, ya san yana tattare da wani alkhairi. Saboda haka in mutum ya kula ya riƙe Alƙur'ani da karanta shi da aiki da shi da kudindinewa a cikin sabgarsa shine alkhairi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ahlul kitab ba sa san ake saukar muku. Allah ya ce wallahu yaktasu hasadan min indi anfusihim.
Wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. To ai Allah ke keɓe wanda ya ga dama da rahamarsa. Rahamarsa ko ita ce Allah ya baka Alƙur'ani, ya baka ilimi, ba wai dan kai dan wane ba ne, ba wai kai dan jikan wane ba ne, ba dan kana da ƙoƙari ba ne, a Allah ne ya zaɓa. Harka ce tasa, shi yake zaɓa. Allah ce wallahu dhul fadli azim, kuma Allah ma'abocin falala ne, falalarsa kuma babba ce wadda take mai girma. Sai kuma bayani akan nasafi. Abinda ake cewa nasafi shine Allah subhanahu wata'ala a shari'a ya ce ayi kaza, daga baya kuma sai ya zo ya canza. Yakan yi haka a cikin littafi ɗaya, yakan yi ba a littafi ɗaya ba. Allah ya aiko mutane da annabawa, ya aiko annabawa daban-daban, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saukar wa annabawa littattafa. To akwai littafi da zai zo sai ya zanto ya shafe wani hukunci da yake a cikin wani littafi da ya gabace shi, ko kuma ba wato a cikin littafi ɗaya yau a ce a yi kaza, sai kuma a zo a ce a canza wannan abu a cikin littafi guda ɗaya. Duka Allah subhanahu wa ta'ala yana wannan. To Yahudawa sai suke suka don kada a ce wato shari'ar Annabi Musa ba a shafe ta ba, ai ba yadda za a yi Allah ya ce a yi abu kaza kuma daga baya zo ya ce a daina. Saboda haka Attaura Alƙur'ani bai shafe ta ba. Bayan kuma Allah ta'ala ce wa muhaiminan alaihi ɗin nan, wato shi littafin Ƙur'ani shine muhaimin, ma'ana mai shaida akan littattafan da suka gabace shi. Ma'ana idan Ƙur'ani ya tabbatar da abin da littattafan da suka zo gabaninsa, to wannan abin ya tabbata. In kuma Ƙur'ani ya kore su, to wannan abin ya koru gaba ɗaya. To sai suka ce Alƙur'ani ba a shafe, Allah baya shafe hukunci, da nufin cewa Attaura ba a shafe ta ko Ƙur'ani bai shafe ta ba. To sai Allah ya saukar da aya ya ce ma nansakh min aya, ba ma shafe wata aya, na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wacce ta fi ta alkhairi, aw mithliha, ko wadda take kwatankwacin ta a alkhairi. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ku kusan Allah mai iko ne akan komai ba? Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, ku kusan Allah mulkin sama da ƙasa nashi ne gaba ɗaya ba? Shine zai ce ai kaza yau, gobe kuma ya ga dama ya canza. Shine ai mulki din, mulki ya ce ayi kuma nan take a fara, in ana cikin ya ce kuma ba shi yake so ba, wannan shine mulki. Allah kuma yana da ikon yi wannan a cikin bayinsa, kamar yadda ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar. Idan muka musanya wata ayar a maimakon wata, sai su ce wai kai kirkira kai. Allah ko ya san abin da yake saukarwa. Idan aka ce annask a yaren ulumul Qur'an, a lugar Larabci an ce annasku ana nufin al'izala, wato kusar da abu shine nask, kamar kwafi. Suka ce nasakhat dhillu shams, wato inuwa ta kafe rana. Akan ce nasakhtu ma fil kitab, ma'ana na kwafi abin da yake cikin sa kenan. Idan kuma aka ce nask a istilahin malaman shari'a shine raf'u hukmin shar'iyyin bi dalilin shar'iyyin mutarakhin an, a ɗauke wani hukunci na shari'a da wani dalilin wanda yake shi ma na shari'a wanda ya zo daga bayan wannan. To nasku ɗin ya kasu gida biyu, kamar yadda malamai suka bibi Qur'ani da hadisi suka gani. Akwai naskun ma'al badal, akwai naskun kuma ma'a ghairil badal. Za a iya ɗauke hukuncin aya ba kuma za a kawo madadinta ba. Irin wannan suna da yawa. Akwai Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu anhu arda yake cewa akwai sura da aka saukar, sun karanta ta, sun haddace ta, sun iya ta, amma yanzu an shafe ta, ba hukuncinta, ba karatunta. Akwai kuma naskun ila badal, a yi shafe hukunci sai a kawo madadinsa. Zai iya yi wa a kawo badal wanda yake akal madadin wannan abin da aka shafe, kuma ya zama ya fi wanda aka shafe nauyi din. Kamar yadda malamai suke buga misali da Da ya faru na wallazani ya'tiyaniha minkum fa'aduhuma, idan mutum suka zina a ɗan cutar da su, a zazzage su, a yi kaza. Daga baya kuma aka saukar da azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ko kuma ayar ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. So da an ɗauke abu mai sauƙi an kawo da ya fi shi wahala. Sai kuma naskun ila badalin akaf, a ɗauke hukunci a kawo wanda bai kai shi wahala ba, kamar faɗin Allah da ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suke gabanin ku don ku samu takawa. Wanda a wannan azumin ba a yin, wato ba a kula iyali da daddare, kuma babu sahur. Sai Allah ya sauƙaƙe ya ce uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Sannan kuma ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kaga yanzu an ba da damar ci da sha da daddare gaba ɗaya. Kaga an sauƙaƙa akan abin da yake mai wahala. Akwai kuma naskun ila badalin musawi, a shafe hukunci a kawo irinsa, kamar Annabi alaihi salam lokacin da ya koma Makka a Madina ya yi wata 17 yana kallon Kudus yana sallah. Daga baya aka saukar masa fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai dawo kuma yake kallon Ka'aba. Kaga wannan badalun ne musawi, da wancan da wannan ba wanda yake mai wahala. Sannan a dangane da Alqur'ani, nan ma ya kasu gida uku, wato wajen shafe hukunci. Akwai nasku tilawa ma'al hukum, a shafe tilawar aya kuma a shafe hukuncinta, kamar waccan sura da sahabbai suka ba da labari bayan sun haddace ta, an shafe ta kuma an shafe hukuncinta, ba tilawar ba hukunci. Akwai kuma naskul hukmi ma'a baqa'i tilawa, an shafe hukuncin aya amma ana karanta ta, kamar faɗin Allah wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Waɗanda suka mutu suka bar mata za su yi idda ta shekara guda. Kaga wannan gashi ba a yi aiki da ita, amma kuma me ana karanta ta. Akwai kuma nasbut tilawa ma'a baqa'il hukm, an shafe tilawar aya amma hukuncin ta yana nan, kamar faɗin Allah ta'ala ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakalan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Wannan aya ce da ana karanta ta, aka shafe hukuncin, aka shafe ayat tilawar, amma kuma ana nan ana hukunci da ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka jefe Ma'iz ibn Malik da kuma Gamidiya, wato duba da wancan aya da aka shafe tilawar ta amma hukuncin ta yana. Saboda haka Allah na iya shafe abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Mutane sun kasu kaso uku dangane da shafe hukunci. Akwai Yahudawa sun yi inkari gaba ɗaya, kuma manufarsu sun gina ne akan mummunar aƙida na kan cewa suna nan akan Attaura ba za su batta ba, tare da cewa sun cancanza ta ba za su bi Ƙur'ani ba, kuma a haka suna faɗin suna da hujja. Akwai kuma wanda suka yi guluwi, wanda suka zurfafa, su ne 'yan Shi'a, wanda su kuma a gunsu a wajen nas har manzo Allah sallama ya bar duniya ya bar abu, kuma daga baya a zo wani abu ya faru a ce an shafe wannan abin da manzo Allah ya tabbatar. Kaga wannan kuskure ne. Misali azumin Tasu'a da Ashura, ana yin azumin Ashura ne 11 ga wata na 10 ga watan Al-Muharram, saboda manzon Allah ya yi, kaga shari'a ce. To a bayan manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, wato da shekara wajen 50 da wani abu, wato shekara ta 61 bayan hijira, a irin wannan rana ta 1 ga watan ta 11 ga watan, a ta 10 ga watan Muharram, shine aka kashe su Sayyidina Hussein da shi da ƴan uwansa, wanda duk wani musulmi Allah wadai da wannan abu. Wal wailu lirrakbi alladhina sa'au ila Uthman fajtama'u ala al-isyan, wailul liman qatala al-Husayn fa innahu qad ba'a bin maulahu bil isyan.
Duk wani musulmi ya yi Allah wadai da abin da aka yi a wannan ranar, to amma ba zai shafe abin da manzon Allah ya tabbatar ba. Saboda haka su a Shi'a akwai abubuwa da yawa a Alƙur'ani an tabbatar, sai su ce ai a'imma sun shafe, ko kuma Annabi alaihi salam ya tabbatar, sai su ce wai a'imma sun shafe, musamman wanda aka yi wa ƙarya da yawa irin su Sayyidina Ja'far Sadiq ibn Muhammad al-Baqir, da mahaifinsa Muhammad al-Baqir, da mahaifinsa Ali ibn Hussein, Ali Zain al-Abidin, da kuma shi kansa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, da shi kansa mai gayya mai aikin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda ana yi musu ƙarairayi bayan manzo Allah ya bar abu a ce Sayyidina Ali ya shar'anta, bayan ku kaga ba zai yiwu ba manzo Allah ya ce ayi abu kuma manzo Sayyidina Ali daga baya ya shar'anta wani abu, ba Sayyidina Ali aka aiko mana ba. Haka na Sayyidina Husaini, manzo Allah sallama ya bar abu ya ce ayi abu, ko ya hana ko ya ce ayi, a ce Sayyidina Husaini ya hana ko ya sa ayi, Sayyidina Husaini ba mai shar'antawa ba ne alaihi salam. Ko a ce Sayyidina Ali Zain al-Abidin, Ali ibn Husaini rahimahullah, ko ɗansa Muhammadul Baqir, ko jikansa Ali ibn, wato Ja'far Sadiq, ko Musa ibn Ja'far, da dai sauran waɗanda ake danganawa. Ko da abin ya tabbatar an jingina musu, kaga dai ai ba su Allah ya aiko maka ba. Ballantana mafiya yawa wasu abubuwan dangana musu ake na ƙarya, kamar yadda Malam Qahtani yake cewa: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, irri al-hadith al-muntaqa an ahlihi sima dhawi al-a'lam wal asnani, كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري والسفياني، واحفظ رواية جعفر بن محمد فمكانه فيها أجل مكان. Yake cewa ba kowane tarihi in an gama za a karɓa ba. Yake cewa ka rawaito abin da aka karɓa, ka karɓa abin da aka karɓo daga wajen manya-manyan malamai masana hadisi kamar Sa'id ibn Musayyab da Al'ala da kuma Malik ibn Anas. Ka kiyaye riwayar ko Sufyan al-Thawri ko Sufyan ibn Uyayna, ka kiyaye riwayar da aka rawaito daga Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn Ali ibn Husayn alayhi salam. Ka kiyaye waɗannan. Saboda haka su a wajensu akwai faɗaɗawa na nasafi, saboda haka ba za a bi wannan ba. Sai kuma al'umma ta tsakiya, su ne al'ummar kwanzaman musulmai, sun yarda da cewa akwai nasafi, amma ba irin wato yadda sauran wa'ancan suka yarda da shi ba, ba su kuma kore shi ba kamar yadda wa'ancan suka kore. Suka tsaya a tsakiya, aka bibi Ƙur'ani da hadisai, malaman usulul fiqh suka gaggano da malaman hadisi, bayan haɗa abubuwa, aka yi abubuwan da ake na statistics, a fidda abubuwa, a fidda ƙa'idodi, aka gano in an haɗa wannan da wannan, to abu kaza ya shafe kaza, abu kaza ya shafe kaza, ta hanyar bibiyar tarihi ne ko ta hanyar haɗa nassoshi, a haɗa data, a fidda sakamako, a fidda abin da ya dace, sai a gane ga abin da Allah Ta'ala ya bautar da mu a kai, kuma shi ne abin da kwanzaman musulmai suke kai. Akan haka ake rubuta littattafan fiqhu, akan haka ake rubuta littattafa na mazahib, akan haka ake rubuta duk matsaloli wanda musulmi suna nan suna zaune lafiya, suna addinin su da Alƙur'ani da abin da ya tabbata na hadisi da abin da ya zo na fiqhu, tare da wato san Allah da manzansa da neman yardar Allah. Babu wanda yake faɗawa matsala sai wanda ya je kai kansa, wannan kuma shi ya kai kansa matsala. Allah ka kiyashe mu. Su ne malaman da mai La'allari yake cewa: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, bai halatta ga musulmi yayi wani aiki ba hatta ya alama hukman Allah fi, sai ya san me hukuncin Allah a aikin, haramun ne ko mustahabbi ne ko farilla ne ko kuma makaruhi ne ko kuma mubahi ne. Sai ce wa yas'al ulama, wa yas'al ulama, ku tambayi malamai kafin yayi abu. Sai ce wa yaqtadiya, kuma yayi koyi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, malaman da ke bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace alladhina yadulluna ala ta'ati Allah, su ne masu nuna wa mutane ayi wa Allah da'a, Wa yu'adhdhiruna min ittiba'i shaytan, suke jan kunnen mutane, suke tsoratar da su da cewa kada su bi shaytani. To wannan abin da ya faru kenan, kaɗan daga cikin abin da ya shafi matsala ta nasaba. Allah ya ce, am turiduna, ko kuma so kuke, an tas'alu rasulakum, ku ce za ku tambayi manzanku, kama su ila Musa min qabl, kamar yadda aka yi wa Annabi Musa tambaya kafin yau. Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, wanda in sanya kafirci a madadin imani, faqad haqiqa dalla sawa as-sabil, ya bace wa hanyar daidai. A wannan aya ma tana nuna mana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayar izgiri da ta'annutanci tana iya mai da mutum kafirci, kamar yadda wato aya ta nuna. Sannan Annabi alaihi salam ya ja mana kunne akan yawan tambayoyi mara amfani, kamar yadda Qur'ani ya ce, la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasukum, kada ku tambayi abubuwan da za su bayyana a gare ku za su bakanta muku ne. Wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, in kuka yi tambaya akan abe baɗan a lokacin da Qur'ani yake sauka, to ba shakka ku za su bayyana gare ku. Amma sai Allah ce afa Allahu anha, Allah ya yi afuwa, ba sai wato babu laifi a abin da ya wuce a baya. Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi ya ce, inna Allah kariha lakum thalatha, Allah ya kiyar muku abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce kathratu su'al, Allah baya son ku yawaita tambaya marasa amfani. Haka kuma a wani hadisin ya ce wa sakata an ashiya, akwai abubuwan da Allah ya shiru bai magana akai ba, rahmatan lakum ghayra nisyan, dan rahama gare ku ba dan ya manta ba. Fala tabhathu anha, kar ku je ku yi tambayoyi na kwakwale akan waɗannan abebadai. Saboda haka Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitab, da dama cikin ahlil kitab sun so, musamman Yahudawa, law yaruddunakum, ina ma sako ku a gaba su matsa muku a rayuwa, su ja hankalinku, su ta mai bibiyar ku ta hanyar da za su iya hadde su mai da ku min ba'd imanikum, bayan imanin nan naku, kuffaran, ku koma kafirai, hasadan min indi anfusihim, dan tsananin hasada da take gurinsu. Kenan duk wanda yake mumini yake addinin ƙwarai, wanda ba musulmi ba suna yi mai hasada, suna Allah Allah su ga sun samu sun ɓadda shi, suna Allah Allah su ga sun samu sun raba shi da wannan imanin, dan shi ma ya zama irinsu. Kamar yadda Allah ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, sun so a ce da za ku kafirta kuma kamar yadda suka kafirta, ku zanto iri ɗaya. Allah ka kiyashe mu. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, gwargwadon yadda kake riko da addini, gwargwadon yadda wanda bai riko da addini yake ma hasada, bai so dan ya san ka ba hanyar tsira. Domin riko da addininka, kasancewarka a rayuwa mai abin wato akwai ne ko baka da shi, hanya ce ta tsira. Amma idan mutum bai riko da addini, to ko da yana da abin duniya, iyakarsa duniya zai ƙare zai wuce. Amma kasancewar kana riko da addini da kula da sallah da kwatantawa, alama ce na cewa za ka zauna a duniya lafiya. Allah zai baka tsaro ta gurare da dama, kuma sannan sakamako yana jiran ka babba, shine aljanna. Allah ka datar da mu. Allah ta'ala ya ce saboda haka min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Sau da dama mutanen da suke da ilimi akan al'amari, idan sun san abu gaskiya ne sai kuma suka ƙi bi, to idan sun ga wani yana bi kuma ƙoƙari za su su shatile shi su hana shi, don su ma ba sa son su bi, saboda gaskiya dama ba aba bace wadda take koyayya. Allah ka kare mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce fa'fu wasfahu, ku yi afuwa ku yi rangwame. Wannan kafin a saukar da ayar yaƙi, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har ya zo mu Allah ya zo da al'amarinsa shine na yaƙi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah ta'ala ya ce wa Ahlul kitabi da ma musulmi, wa aqimus sala, ku tsai da sallah, wa atuz zaka, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk wani abin da kuka gabatar dan kanku, min khairin, na wani dangin alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi gun Allah, Shi zai biya ku. Inna Allah bima ta'maluna basir. Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. Annabawa gaba ɗaya masallata ne. Annabi Isa, a lokacin da mahaifiyarsa ta zo da shi, aka yi mata tambaya, ta yi ishara gare shi, ya yi magana ya ce, inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati. Annabi Isa ya ce Allah ya yi min wasici da sallah duk ran da aka haife shi wannan magana. Saboda haka Annabi Isa masallaci ne. Annabi Musa alayhi salam shi ma lokacin da Fir'auna ya damu banu Isra'ila, yake ce da su ista'inu billahi wasbiru, da kuma yake cewa ij'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, ku sanya gidajen ku zama alqibla, ku tsayi da sallah. Haka Annabi Musa yake ga wa banu Isra'ila. Haka na Annabi Isma'il, Allah ta'ala yake cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka, ya kasance yana umartar ahalinsa da su yi sallah da kuma zakka. Haka kuma Annabi Shu'aibu, mutanensa da suka tashi mai izgili suka ce a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yan sallaka Annabi Shu'aibu take umartarka mu bar abin da muka tadda iyayenmu akai? Kaga shi ma masallaci ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i da Mi'raji, a wannan dare an tara masa annabawa gaba ɗaya a Baitul Maqdis, ya wuce gaba ya jagorance su sallah. Saboda haka su ma banu Isra'ila, Alqur'ani Allah ya ce da su aqimus salata, ku tsaida da sallah irin ta shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallolin nan guda biyar. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka irin ta shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya samu dukiya wanda ta kai kima ta zinare guda wato dirhami 20 kuma ya shekara, zai fidda rub'ul ushiri. Haka kuma azurfa ita kai ta kai wato dirham 200, wato dinar 100, wancan dinar 20, wannan dirham 200, shi ma a shekara zai fidda rub'ul ushir. Idan mutum ya samu awaki suka kai 30 suka shekara, duk shekara zai fidda akuya guda 40, kai zai fidda akuya guda ɗaya. Shanu kuma sun kai 30, duk shekara a saniya guda ɗaya. A raƙuma kuma sun kai 5, duk shekara akuya guda ɗaya. Idan ya yi noma, abin da ya noma inda ya kai sa'i 300, zai fidda kaso 1 cikin 10. Duk abin da ya ƙaru kuma zai je ya ƙara gwargwadon yadda aka tsara mana abin da zakka. Allah ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk wani abin da kuka gabatar dan kanku, yayin da kake aiki yanzu wani alheri kake turawa wanda zaka je ka tar da shi, kamar yadda Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idin bima qaddama wa akhar. A ran nan za a bawa mutum labarin abin da ya gabatar da wanda ya jirkintar. Allah ce tajiduhu inda Allah, za ku same shi gun Allah. Allah ya raba abin zuwa gare shi saboda shi ake wa aikin, shi yake tanadawa. Wa man yu'min bi rabbihi fala yakhafu baksan wala rahaqa. Wanda ya imani da Ubangiji bai tsoron magudi ko a ringizo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Ubangiji yake cewa ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Bayina, ayyukanku ne yake hada ni da ku, ina kididdige mu, zan kuma cika muku ladan. Wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya samu wani sakare zargi wani ba kansa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a inna Allah bima ta'maluna basir. Hakika Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Inna alkhairi ne, Allah zai biya ku da alkhairi ku ji daɗi. Inna sharri ne, Allah ya kiyaye, Allah zai kama ku, Allah ya kiyaye. Sai kuma Yahuda su kuma yin wata magana. Wa qalu, suka ce la yadkhulul jannata illa man kana hudan. Ai ba mai shiga aljannan ba wanda ya zama bai yahude ba. Wannan magana ce ta Yahuda wanda suke a Madina. Au nasara, su ma nasaran Nazaran suka ce ai ba wanda zai shiga aljanna in ba nasara ba. Malamai suka ce wannan auce ta tafsiri, ba wai ana nufin a gumbe Yahuda ya yadda nasara zai shiga aljanna ba, ko a gun nasara ya yadda bai Yahuda zai shiga aljanna ba. Domin ayar baya ta nuna mana ba haka ba, inda Allah ya ce ko tana gaba, Allah subhanahu wataala Yake cewa wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Allah sai ya ce bala, ai ba ma haka ba ne ba, wanda yahude da zai shiga aljanna ko nasara har sai ya yi imani. Ya ce tilka amanihum, wannan burace-buracen su ne. Shi kuma ummiya kowa zai iya faɗa ya ce haka yake kuma ba haka yake ba. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka ce ku kawo hujjojinku in dai kuna da gaskiya. Bala, ba haka ba ne ba, ba su za su shiga aljanna ba. Ga mai shiga aljanna shine man aslama wajhahu lillah, wanda ya fi mika fuskarsa ga Allah shi kadai, wa huwa muhsinun, yana tauhidi, falahu ajruhu inda rabbih, wannan yana ladansa a wajen ubangijinsa wanda shine aljanna, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa'annan ba tsoro tattare da su kuma ba bakin ciki. Allah ka sa mu cikin su. Inda za mu tsaya a kai, da fatan abin da makaranta daidai Allah ka ba mu lada a kai, abin da muke kuskure Allah ka yafe mana. Kan mu manta, yau rana ce mai albarka, ranar Juma'a ita ce mafificiyar yini, mafificiyar rana a cikin yini. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce akwai wata sa'a a cikinta ba yadda za a yi bawa ya dace yana roƙon Allah ko yana sallah face sai Allah ya biya masa bukatarsa. Malamai da yawa sun ce sa'an nan tana nan a bayan sallar Juma'a zuwa faduwar rana. To kar ka manta kana cikin goman ƙarshe na Ramadan, ba wuni a shekaru a rayuwa wanda suka kai su. Sannan tana cikin rana ta witirai, dan 21 tana cikin wutiri wanda ake sa ran Lailatul Qadar za ta iya fada a ciki, shine daren jiya kenan, ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Daren jiya tana daga cikin dararen da ake sa ran zuwa Lailatul Qadar a cikin su. In ta zo a ciki an dace, Allah ka sa mun dace. In kuma tana gaba, Allah ka sa mu dace. Saboda haka ma magabata akwai mutanen da idan sun sallar Juma'a sun yi la'asar ba sa tashi sai sun yi magaruba, fatan su dace da wannan sa'ar. Suna zaune suna karatun Qur'ani, suna ambatan Allah, suna abin da ya dace. Kowa yana yin nasa, wannan yana addu'o'i, wannan yana karatun Qur'ani, wannan yana zikiri, yana tasbihi, musamman a cikin waɗannan kwanaki. Saboda haka yana da kyau mutum ya ɗora da zikirin Allah har haɗuwar rana, da karatun Qur'ani, da zaman ibada. Ko gajiya ta sa ba ka iya motsa baki ba, ɗauki Qur'ani ka buɗa, kai ta kalla, kai ta zama kana ta tafakkuri, shi ba wannan ita ma duk ibada ce. Zai zanto wanda ya dace da ita zai dace. Allah ka sa mu dace. Sannan kuma yini ne da ake so yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya umarni, da kuma karanta Suratul Kahfi ko kuma aya 10 farko ko na ƙarshe ko kuma baki ɗayanta, da yawaita addu'a. Saboda haka za mu ƙara yin addu'a da fatan Allah ta'ala ya sa mu dace da dukkan alkhairan da suka wuce a wannan wata, wanda suka rage Allah ka sa muna da babban rabo a ciki. Allah ka datar da mu. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, la malja wa la manja minka illa ilayk. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم استجب دعواتنا، اللهم تقبل قراءاتنا، اللهم اجعلنا من عتقائك في شهر رمضان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتانا ولجميع موتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم استرنا بستر جميل يا ستير. اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.